Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun wa'annan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Haɗe Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi ‘yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyan mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, a makon da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi wato ruman. A wannan mako mai albarka, insha Allah, za mu magana akan abin da ya shafi ikilili jabal ko kuma rauzul mari a Larabci kenan, a kuma Turanci ana ce shi rosemary. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Yan uwa masu albarka, kafin mu je akan fa'idojin wato wannan rosemary ko ikilili jabal ko kuma rosemary, ya kamata mu yi bayani akan wato menene ma rosemary, kuma a wani irin wato tasiri ko amfani yake a jikin wato ɗan adam. Ikilili jabal aw ma yusamma rosemary, ko dai a ce ikilili jabal ko kuma a ce da shi a rosemary, duk sunansa ne. Huwa shajaratun da'ima, wato wata bishiya ce ko da yaushe, khadra, wato koriya, tandarju tahta qa'imatin tawabil ta'am, wato ana amfani da ita a tsaye take, miƙaƙƙiya ce, sannan kuma ana amfani da ita hanyar abinci. Wan nabatatil atariya, kuma tana da tsirinta yana da ƙanshi. Wa tibbiya sha'i'a fi jami'i anha'il alam, wato ana amfani da ta a hanyar magani a dukkan yankunan wato duniya. Wa yastakhramu imma ushba wa imma zaitan, ana amfani da ita imma ta hanyar wato ushba, wato ta hanyar ganyen nata a daka ko a niƙa ko a dafa shi ɗanyensa, wa imma zaitan, ko kuma ta hanyar mansa, wato man ikilili jabal ko kuma rosemary ko kuma rosemary. Wa yadkhulu fi wasfatin mukhtalifa, kuma ana amfani da shi ta siffofi ko kuma ta hanyoyi daban-daban, li'inayati bil bashara, ta hanyar wato lura ko kula da wato abin da ya shafi fata, wa shi'ira, da gashi, fadlan an fawaid sihhiyya mukhtalifa, wato saboda fifiko kuma darajar fa'idojinta ta hanyar lafiya mabambanta. Wa huwa yusa'id ala tahfizin namru shi'r, kuma ana amfani da ta hanyar wato kula da gashi wajen ƙara yawansa. Wa za'ifud dimag, da kuma tana tsabtace wato ƙwaƙwalwa. Wa takhfifil alam, kuma tana sauƙi wato ciwo ko raɗaɗi. Yan uwa masu albarka, wannan shi dai a taƙaice akan wato kalmar ikilil jabal ko rosemary ko kuma rosemary a Turanci.
Abin da zai biyo bayan, insha Allah, zan magana akan abin da ya shafi wato fawaid nata. Amma kafin mu dora, yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun dora. Na'am. Wa min fawaidi iklil jabal kathira, nadhkuru mimma ahammaha ma yali. Wato daga fa'idojin iklil jabal ko rosemary ko kuma wato rosemary, gaskiya suna da yawa, shi ma za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, tanshiɗin zakira abbar ra'ihatu, wato duk wanda yake son wato ya sanya wato ƙwaƙwalwarsa nishaɗi, wato ya riƙa shinshinar wato wannan furen wato na ko kuma ganyen na wato rosemary, ikilil jabal, insha Allah zai samu abin da yake buƙata. Sai fa'ida ta biyu, mani alamar daurata shari'a, matar da take shan wahala yayin da za ta yi al'ada, inda tana amfani da shi, bi iznillahi ta'ala za ta samu sauƙi. Sai fa'ida ta uku, taqwiyatul qalbi, yana ƙarfafa zuciya. Fa'ida ta huɗu, idrar bauli, yana wato fitar da fitsari. Za ga wani lokacin mutum yana fitsari baya zuba yadda ya kamata. Sai fa'ida ta biyar, laha daurin muhimmin fi ilaji mushkilatin tha'alab fi ra'as, wato yana da rawar da yake takawa muhimmiya wajen warkar da matsalolin wato abin da ya shafi sanko. Sai fa'ida ta shida, ya ƙauye jinsi inda rijal, yana ƙara ƙarfin mazakuta. Sai fa'ida ta bakwai, sa'idul litanhif, yana taimakawa wajen masu sun yin silimi, wato rage kitse. Sai fa'ida ta takwas, yusa'idu ikil jabal nisa, yana taimakawa mata ta hanyar matsalolin mata. Sai fa'ida tara, yusa'idu ikil jabal rahim, wato yana taimakawa wato mata abin da ya shafi wato mahaifa. Sai fa'ida ta 10, yusa'idu wajhi, yana taimakawa fuska. Mata take son ta gyara fuskarta, insha Allah tana amfani da shi za ta samu sauƙi. Sai fa'ida ta 10, yusa'il wajhi, yana taimakawa fuska. Sai fa'ida ta 11, yusa'il atfal, yana taimakawa yara. Fa'ida ta sha wato ta 12, yusa'il hamil, yana taimakawa mace mai ciki. Fa'ida ta 13, yusa'il tanshil mubayadi, wato yana taimaka yana sanya wato ƙwayoyin halitta ya su ƙara ƙarfi da lafiya. Sai fa'ida ta 14, yusa'idu ilajil uqam, yana taimakawa matan da ko matar ko namijin da yake da matsala ta rashin haihuwa. Fa'ida ta 12, yusa'idu mashakil amal jism, yana taimakawa dukkan wasu matsalolin jiki. Fa'ida ta 16, yusa'idu ilajil qurhatul ma'ada, yana taimakawa wato abin da ya shafi ulcer. Fa'ida ta 17, yuharib irtifa'i sukari fi dam, yana taimakawa wajen ƙasa da siga da ke cikin jini. Fa'ida ta 18, yazidul jildi mayyit min aqdam, yana kawar da wato matacciyar fata take jikin ƙafafuwa. Zaka ji wani lokacin ƙafarka wani in ka taɓa wani ɓangare za kamar ko da reza za a taɓa gun, zaka ji baka jin komai. Sai fa'ida ta 20, yusa'idu nuzulatul bard, yana kawar da matsalolin sanyi. Fa'ida ta 21, yusa'idul bulgam wa aradu su'al, yana fitar da majina da kuma tarin da yake bijirwa mutum. Sai fa'ida ta 22, yusa'idu lirrabu, yana taimakawa wato masu matsalar asma. Sai fa'ida ta 22, yusa'idu sartan unuq, yana taimakawa wato kansar bakin mahaifa. Matan da Allah ya jarbe su da wannan matsala, inda suna amfani da wannan, biznillahi ta'ala za su samu lafiya. Sai fa'ida ta 23, yusa'idu li takhfifi alamul batn, yana taimakawa wajen sauƙa wato ciwon ciki. Fa'ida ta 24, yusa'idu taskina alamul fasil, yana taimakawa wajen sauƙaƙa wato ciwon gaɓoɓi. Sai fa'ida ta 22, yusa'idu wa yu'aliju hubbu shabab, yana taimaka kuma yana warkar da wato ƙurajen pimples na mata. Kowa masu albarka, waɗannan su ne a taƙaice, wato mun kawo fa'idoji guda 25 abin da ya shafi wato mahimmanci ko fawaid, wato fa'idojin wato ikilili jabal ko rosemary, ko kuma a turanci ana ce shi rosemary. Yana da matuƙar mahimmanci, sai dai mun taƙaita akan wato abubuwa guda 25. To, ɗan uwa masu albarka, za su iya cewa, to malam, ka kawo fa'idoji, ya za a yi amfani da shi? Ɗan uwa, kafin mu bayyana hanyoyin da za a bi amfani da shi, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Na'am, wato kaifiyat istikhdam ikil jabal inda ilajat, wato hanyoyin da za a bi ko kuma hanyar da za a bi wajen amfani da ikil jabal ko rosemary ko rosemary wajen Hanyar magani gashi kamar haka. Hanyoyi ne ko hanya ce guda ɗaya ko biyu zuwa uku, huɗu. Wato ta hanyar shayi, yin shayin ikili jabal, shirbi shayi ikili jabal, wato hanyar yadda mutum zai yi shayin ikili jabal kuma ya zama ta hanyar magani. Tastati'u i'dad shayi ikili jabal, zai iya yiwuwa ka shirya wato shayi ikili jabal alladhi qad yusa'idu ala tahnif, wanda zai iya taimakawa wanda yake son ya rage ƙiba ko slimming, aw man ziyaratul wazni, ko kuma hana daɗuwar wani kitse a jikin mutum, abbar itiba'il khutuwat taliya, wato ta hanyar bin wa'annan tsarin ko dokokin masu zuwa. Na farko, qum bi tahdhiril mukawwanat taliya, wato ka tsaya ka shirya wa'annan kayayyakin da za ka yi amfani da su masu zuwa. Na farko, milqatu min awraqi ikili jabal khadra aw mujaffafa, ko dai ka samu ɗanyen wato ikili jabal, ka samu cikin ƙaramin cokali, ko kuma ka samu busasshen ikili jabal, ka samu ƙaramin cokali busasshe, wa ko min ma, sannan kuma ka samu ƙaramin kofi ɗaya na ruwa, wa milqatu saghira min al, sannan kuma ka samu cikin ƙaramin cokali ɗaya na zuma. Sai hanya ta biyu, qum bi taskinil ma, wato ka tsaya ka dafa wannan ruwan ila an yasir darajatul gilyan, har ya sai ya tafasa. Summa qum bi khafdi nar qalilan, sannan sai ka ɗan kashe wutar kaɗan da haka, kamar a ce kamar risho ko kuma gas ko kuma dai gawayi haka. Wa udifa awraqi ikili jabal, bayan ka dafa wannan ruwan ya tafasa, sannan sai ka ɗan rage ƙarfin wutar, sannan sai ka zo ka kawo wannan ƙaramin cokali ɗaya na ikili jabal, imma dai ɗanye za ka samu, imma kuma busasshen shi. Ilal ma, za ka zuba wannan ikili jabal ƙaramin cokali a cikin ruwa. Wa tarkul mazij, sannan za ka bar wannan ikili jabal a cikin ruwan ya ci gaba da ya galle alan nar hadi'a, wato zai ci gaba da dahuwa da wannan wutar mara ƙarfi, lifataratin, wato lokacin la tajawaz 6 daqa'iq, wanda bai wuce minti 6 ba. Summa dif'i nar, sannan kashe wutar. Hanya ta uku shine utruku shayi ikili jabal, za ka bar shayi ikili jabal janibi, wato wani ɓangare za ka aje shi gefe, ila an yubarrida qalilan, har ya sanyi kaɗan. Summa qum bi tasfiyatu, sannan sai ka tace shi, min awraqil jabal, za ka tace ka cire wannan wato ganye ganyen ikili jabal wanda ka zuba. Sai hanya ta huɗu ta ƙarshe, udif qalil min al-asal ila shayi, sannan sai ka sanya wannan wato zuma ƙaramin cokali ko daidai da kake buƙata a wannan shayin natijin wanda ka riga ka samar. Wa tanawuluhu, za ka na shan shi bintizam, a tsare, dimna himiyatul ghiza'iyya wa sihhiyya, wato hanyar cin abinci, bi ma'ana za ka iya sha safe dare, za ka iya sha kuma safe ran dare. Wallahu ta'ala alam. Wannan su ne, 'yan uwa masu albarka, hanyoyin da za a bi a yi amfani da ikili jabal. Duk in dai matsala ce ta wa'innan abubuwan da muka kawo guda abubuwa guda 25, fa'idoji guda 25, aka yi amfani da shi ta hanyar wannan, bi'iznillah ta'ala ya wadata. Idan kuma mutum ba zai iya wannan ba, zai iya samun ikili jabal ɗin, wato ya niƙa shi. Idan ya niƙa shi, sai ya ko ya daka shi, tankaɗe, sai a kwaɓa shi da zuma ana sha safe dare, safe dare, bayan an ci abinci. Wanda wannan, 'yan uwa masu albarka, shine a taƙaice akan abin da ya shafi fawaid na ikili jabal da kuma hanyoyin da za a bi a yi amfani da shi da akan magani. Wallahu ta'ala alam. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.